Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu bibiye mu a wannan makaranta tamu ta Alfasaha NCT Online, barkanmu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Insha Allah wannan shi darasin mu na 11 akan ɗaukar karatu akan hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan. Idan wannan shi ɗan uwa farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, muna roƙonka da Allah ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta darasin mu na gaba insha Allah da zaran mun ɗora zai same ka insha Allah. ‘Yan uwa, wannan shi darasin mu na 11 akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan. Yau za mu ga wani hukunci mai mahimmanci wanda da yawa daga cikin suna ta mini tambaya akan shi, shine menene hukunci wanda ya mafalki a lokacin wunin azumi da rana? Ma'ana a wunin rana na azumi ya yi barci ko bayan asuba ko da rana ko bayan la'asar ko wani makamancin haka, amma sai dai kash sai mafarki, wato ainihin har ya fitar da mani, menene hukuncin azuminsa? ‘Yan uwa, abu na farko shine duk wanda yana azumi ko a wunin azumi na Ramadan ko makamancinsa ya yi kwana cikin barci sai ya yi mafarki, wannan mafarkin ya yi sanadiyar ya fitar da mani, to a nan gurin azuminsa yana nan daren daƙam, babu abin da ya taɓa azumin shi, azumin shi bai lalace ba saboda dalilai guda biyu kamar yadda malamai suka yi bayani. Dalili na farko shine hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rufi'atil aqlami an thalathin, an ɗauki alƙalami, ba a rubuta laihi, ba a rubuta zinihi ga mutane iri uku. Daga cikin irin mutanen da ba a rubuta musu laihi idan sun yi wani abu a lokacin da suke cikin aikin shine mai kwana, mai barci. Duk abin da mutumin da yake cikin barci aikata shi ba shi da laifi. Dalili ɗaya kenan. Dalili na biyu, malamai suka ce wa ai ba san zaɓinsa ba ne bai fitar da mani ɗin, sai inne it is innate kenan, quelque chose ne, wani abu ne wanda dole ɗan adam a rayuwar ɗan adam Allah ya sa ɗan adam sai ya yi barci. To a nan gurin za a hana barci ne saboda ka azumin ya karye, ko kuma za a hana shi mafarki ne wanda ba zaɓin shi ba ne? To a wannan shine malamai suka debate, suka ce don haka da hadisai da ayoyi malamai suka tabbatar da cewa idan mutum ya yi mafarki a wunin azumi na Ramadan, azumin shi bai kare ba, azumin shi nan daren naƙam, ba abin da ya shaye shi. Suka ce sai dai akwai abu guda. To menene shi? Suka ce wankan janaba ya zama wajibi a kan shi bisa hadisin manzala sallallahu alaihi cewa lalle ruwa na wanke shi ruwa, ma'ana ruwan mani, duk wanda ya fitar da mani to dole sai yayi wanka. Da haka shi azumin na nan, amma wankan janaba kuma shi wato ainihin dole a yi shi. Ka gane ku, azumin na nan bai kare ba, amma kuma dole kai wankan janaba saboda ka fitar da mani. An gane ku, azumin ka bai cutu ba insha Allah. Wannan shine wato ainihin a darasin mu ne insha Allah. A darasin mu na gaba insha Allah, darasin mu na 12, za mu ga menene hukuncin wanda ya fitar da mazi a wunin Ramadan da gangan ko ba da gangan ba, shi ko me hukunci azumin shi insha Allah. Ka mana bidiyo wannan idan ya burge ka, mana like, ka yi share shi kada zuwa ga yan domin akwai irin wannan masu matsaloli da yawa a group a WhatsApp, duk ku yada su karu insha Allah. Na gode.